Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko kuke kallo a talabijin kuma kuke karantawa a jaridu. A shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon ma'aikacin gidan talabijin na NTA, sai kuma Zubairu Abdulra'uf Idris, shugaban gidan rediyon Prestige da ke Minna, da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. Akwai takaddama tsakanin Shugaba Muhammadu Buhari da wasu gwamnoni na Najeriya dangane da hurucin da Shugaba Buhari ya yi a lokacin da suke jawabi ga 'yan ƙasa cewa lalurorin tsaro suna da nasaba akan hana ƙananan hukumomi aiki da gwamnonin suka yi a jihohi. Wasu gwamnoni a Najeriya ga dukkan alamu sun fara ba bori kaya hau, domin ko sun daina dogara kacokan akan jami'an tsaro na Najeriya, sun duƙafa wurin shirya waɗansu rundunoni na 'yan sa kai domin su tunkari ta'addanci da ke ƙara zafafa a arewa maso yammacin Najeriya. Malam Nasiru, kafin Shugaba Muhammadu Buhari ya fito har ya yi magana game da karya lagon ƙananan hukumomi da waɗansu gwamnoni suka yi a Najeriya, an yi ta magana cewa a baiwa rukunan gwamnatoci iko na cin gashin kai kamar da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadar ko ya gabatar a yi, amma wanda ba a yi. Amma yanzu magana da Shugaba Buhari ya yi inda ya zargi gwamnoni kai tsaye cewa rashin baiwa ƙananan hukumomi walwala da kuɗaɗensu da gudanar ayyukansu shi haifar da matsalolin tsaro da suka ƙara ta'azzara kuma ya ƙara jefa al'umma cikin talauci. Akwai hujja a yadda da wannan, tun da gwamnan Nwike Nelson na jihar Rivers ya ƙalubalanci Shugaba Buhari yana cewar kar ka dawo da nauyin lalura da ke kanka akan mu gwamnoni?
To, a nan ansar da za a ba Wike shine sashe na biyu na tsarin mulkin Najeriya ya faɗi irin ayyukan da ke kan kowane gwamna wanda aka zaɓa a kowace jiha a Najeriya. Kuma harkar nan da aka zaɓe su ba ta lafiya ba ce da ilimi da ba da ruwan sha da sauran abubuwa, a'a, har da harkar tsaron nan. Tunda an kira shi Chief Security Officer, wato shine babban shugaban tsaro na jihar. To tunda ko wannan sunan yana kansa, duk wata harkar tsaro sai dai kurin a ce an kawo masa ɗauki daga gwamnatin tarayya. Tunda suna ware wasu manƙudan kuɗaɗe da ake kira security vote. Kuma a cikin wannan shi ma abu ne da tsarin mulkin nan a cikin wannan sashe ya ba su ikon su karɓa domin su gudanar da harkar tsaron.
To amma wani abin tambaya, Malam Nasiru, shine ko yake shine shugaban tsaro na jiharsa gwamna, amma da soja da 'yan sanda da ke jihar ba ƙarƙashin su suke ko?
Ba a ƙarƙashinsa suke ba, saboda kaga da soja da 'yan sanda da wannan da kake faɗa har da harkar harkokin waje. Hikima ce ai da aka zo tsarin mulkin yasa aka tsame waɗannan aka bar su a wurin gwamnatin tarayya. Domin idan yau ka ce da soja da ɗan sanda gwamna ne zai harkar su, to wata ran sai ka samu wata jiha da wata jiha ana yaƙi, yaƙi irin na basasa ma. Kuma a cikin jihar kanta, kamar yadda muka ga gwamnoniyan suna gudanar da kansu, yadda muka gwamnoni na gudanar da harkokin jihohinsu, sun ɗauki jihar sun saka ta a aljihunsu, komai na jihar yana aljihunsu. To kaga kuwa zai wahala a ce an bar wasu abubuwa a hannunsu. Kuma wannan warware ko ware wuraren da kowa ya kamata ya sami ikonsa an yi ne da hikima da kuma kare ƙasa don kada ta shiga cikin wata fitina.
Zubairu, kana ganin a maganar Nwike ba ta kan hanya kuwa na cewar kada Shugaba Buhari ya maido da nauyin da ke kansa na tsare ƙasa da al'umma na dukiya da rayuwa, maimakon ya ɗauki nauyin da kanshi sai ya nemi mai da lalura akan gwamnoni domin maganar ƙaramar hukuma?
In ka duba irin furuci da ke fitowa daga gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da kuma al'amura da suka shafi tafiyar da mulki a jiharsa ko kuma a gwamnatin tarayya baki ɗaya ko a farfajiyar Najeriya baki ɗaya, a kowane lokaci ya samu dama da zai magana sai ka ga cewa ya yi gugar zana ko shagube ko kuma wato zagi na fitan hankali ga gwamnatin tarayya ko kuma shugaban ƙasa, inda zai kira shugaban ƙasa da sunansa na yanka ya ci zarafinsa. To ya kamata a ce Najeriya mun tashi daga irin siyasar da muke yi a yanzu na ainihin adawa a komai, komai kyan abu kai adawa, da kuma cewa a abun ma da ya kamata a ce ma wannan abun na gyara ne, kila an yi wani kuskure, amma sai ka nuna adawa don kawai kai kana kallo cewa ba ka son wannan gwamnati su ci gaba. To irin wannan abubuwa da yake yi ne yake sa yake irin waɗannan furuci da kuma kawo wato cikas ko naƙasu da duk wani yunƙuri da gwamnatin tarayya za ta yi, wanda kuma hakan ba haka tsarin dimokuraɗiyya ya tanada ba.
Amma mun gani babu shakka gwamnatin tarayya ko shi shugaba Muhammadu Buhari shine shugaban tsaro na Najeriya baki ɗaya. Shin ai akwai wani hakki, wani ɓangare da ko da gwamnoni na da nasu ƙarfin da iko ko da wato damar da aka ba su na zama shugabannin tsaro, na shugaban tarayya ya fi ƙarfi aiko?
Eto, abin da ya jawo wannan cece kuce lokacin da wasu gwamnoni na kudu gaba ɗaya suka yi ƙungiya suka zo suka sami shi shugaba Buhari cewa ya kamata a inganta tsaro a ɓangaren su, tsaro ya sukurkuce kaza kaza. Bayan sun gama bayani shine shugaba Buhari ya gaya musu waɗannan maganganu. Magana ta farko ya ce, na ɗaya, in kuna son tsaro a yankunanku, kowa shi rinƙa tsayawa yankinsa, ku rinƙa zama ofis, a daina gudu ana zuwa Abuja ko ana zuwa ƙasashen waje ana barin jiha sannan a ce kuma a samu tsaro. Ya ce na biyu, ku ba da dama wato ku sake mara ga ƙananan hukumomi domin wato su samu damar samar da tsaro a yankuna wanda har shi zai inganci har ya samu a jiha. Sannan ku sake ma ita ma ma'aikatar shari'a mara domin ta rinƙa yin shari'o'i na ta'addanci da sauransu ba tare da sa wato hannu ko katsalandan na gwamnatoci ba. Ya ce kuma kuɗaɗen da ake ware muku na kula da tsaro wanda ake kira security board, to ku tabbatar da cewa kun yi aiki da kuɗaɗen nan ta hanyar da aka ware su domin aikin, wato a daina karkatar da kuɗaɗen. To waɗannan abubuwa ne ya ce masu su rinƙa yi. Ya ce kuma ku kanku ba ku yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda cin hanci da rashawa yana kawo rashin tsaro a jihohi. Saboda haka ku koma ku kiyaye waɗannan abubuwan, za ku ga cewa wato tsaro zai ƙaru. Mu kuma a nan sama sai ku ba mu dama mu baza muku ma'aikatan tsaro, abubuwan da kuka kasa sai su zo su ida muku. Ni ina ganin shugaban ƙasa ya ba da kyakkyawar ansar da ya kamata. To amma gwamna Wike na jihar Rivers ya zo shekaran jiya wajen ƙaddamar da wasu tituna, wato ya yi taɓaɓatu yana cewa shugaban ƙasa shine wato shugaban tsaro na Najeriya, shugaban ƙasa kaza kaza, yana so wato ya bar ya karkace daga nashi aiki ko nashi nauyin da tsarin mulki ya ɗora masa domin ya ɗora ma jihohi. Ina ganin Wike magana ce yake ta adawa, amma magana gaskiya wato gwamnoni ba su da baki na zuwa inda gwamnatin tarayya neman gudunmuwa ta tsaro domin ba su tsaya su suka inganta tsaro a inda ya kamata su inganta shi ba.
Malam Nasiru, na ga gwamnan jihar Neja ya yi gaba-gaba yanzu kusan da ƙarfin gaske kuwa wurin kafa waɗansu rundunoni na 'yan sa kai, ya ba su kayan aiki da motoci da babura, watakila da makamai ma, waɗanda ake ganin cewa idan aka haɗa 'yan sa kai da mafarauta waɗanda suka san dazuzzuka, suka san sirrin daji, za a riƙa kai hare-hare ga 'yan ta'addan da suka kusan ƙwace mulkin jihar daga hannunsa. Da shi da sauran gwamnoni na jihohin arewa maso yamma da ma waɗansu jihohin na arewa da ke fama da wannan bala'i na ta'addanci na 'yan ta'adda masu sace-sacen kuɗaɗe da dabbobi da ƙona ƙauyuka da yi wa mutane wulaƙanci, su ma ya kamata a ce sun kafa irin wannan rundunonin, su ba su ƙarfi da kayan aiki da kuɗaɗe domin Kada a dogara akan soja da 'yan sanda waɗanda ake ganin kamar 'yan ta'addan nan ma sun raina su, ko?
Gwamna Abubakar Sani Bello ya yi hoɓɓasawar gaske, kuma idan ka duba za ka ga cikin ƙasar nan kaf babu gwamnan da yake da ƙasa mai yawa kamar ƙasar Niger. Kuma ire-iren abubuwan da suka riƙa faruwa a Niger ta satan mutane, satan 'yan makaranta, yanzu maganan nan ma da ake akwai 'yan makarantar Islamiyya fiye da guda 100 a hannun wasu 'yan ta'adda suna cikin daji tare da su. Kaga wannan miƙewa da ya yi ya zo daidai, kuma ya kamata a ce sauran gwamnoni na wasu jihohin ma sun kwaikwayi irin wannan abu da gwamna Abubakar Lolo ya yi domin su tabbatar da cewa sun kare jihohinsu. Idan kowanne zai irin wannan, to zai taimaka wa in kuma a ce ga ma'aikatan tsaro su ma sun tayar, a ce su haɗu da waɗannan 'yan banga da ake ɗauka ana ba su motoci kamar yadda ya ba su 200 da babura da sauransu, to za a samo yadda za a fara kwantar da wannan fitina ta tsaro da ta addabi yawa-yawan jihohin Najeriya.
Zubairu, za a iya cewa magana a riƙa ba 'yan ta'addan nan kuɗi ko ƙyamatar ba su kuɗi domin karɓo waɗanda suka sata ya fara samun karɓuwa, domin na ga gwamnan jihar Katsina ma ya shiga jerin gwamnonin da ke cewa ya gaji da bin wannan hanyar domin bata kai shi gaci na yin sulhu da 'yan ta'adda ba, domin ya ce 'yan iska ne, barayi ne, ba wai wata aƙida ko wani ƙungiya gare su da za ka yi wata maslaha ko sulhu da su ba. Irin wannan makaman ko kuma tsarin da gwamnan jihar Neja ya yi, ita kanta jihar Katsina tana da wani tsari da za ta sanya al'umma a cikin tsare-tsare na kare kai da kai bisa waɗansu hikimomi da kwanan nan ya gabatar a jihar ta Katsina. Shin in ma baka sulhu da 'yan ta'adda, idan baka ba su kuɗaɗe domin waɗansu bukatu, ai kuwa akwai hujja cewar ka fito da wani tsari da zai sanya mutane su gamsu cewa gwamnati tana yin wani haɓasa na tunkara wannan matsala, ba a zauna kurum ba a ɗauki kowane irin mataki ba, ko?
Hakika wannan batu na maganan ƙin ba da kuɗaɗen fansa ko kuma wato ba da wani tallafi da nufin wai a ɗan tausasa zuciyarsu a ce sun aje makamai, domin in kuma sun ce sun aje makamai an ɗan ba su waɗansu 'yan kuɗaɗe, wato makaman da suka ba da bai kai kashi 2% na makaman da suka tara ba maimakon makamai. Wato ya kamata a ce gwamna Aminu Bello Masari ya yi amfani da waɗansu wato ƙoƙari ko yunƙuri da wasu yankuna da ke cikin jiharsa suka yi na ganin cewa al'ummomin wannan yanki da manya-manyan wato mutane da suke waɗannan yankuna suka samo da irin waɗannan makamai, duk da yake makamai ne wanda za a ce da aka yi cikin gida, amma daidai suke da irin wannan bindiga da ake da ita AK-47, kuma aka samu zaman lafiya a waɗannan yankuna. To idan gwamnati za ta yi bullo da wannan tsari kuma ta ɗauki irin wannan tsari da gwamnatin jihar Niger ta ɗauka bisa wata doka da ta yi amfani da ita da aka kafa tun 2014 aka yi wannan doka, kuma kaga ba a kai wannan doka majalisa ba kamar yadda jihohin yammaci da kudanci suka yi ba na kafa irin waɗannan wato ƙungiya ta 'yan sa kai. To wannan zai taimaka wajen kawo ƙarshen waɗannan mutanen. Sannan kuma a ƙarshe yadda ake samun galaba na datsa hanyoyin da suke samun makamai, walau jami'an tsaron Najeriya ko na Nijar da suka yi wani hoɓɓasa cikin 'yan kwanakin baya aka samo dullalan waɗannan makamai da kuma inda suke kawowa, zai kawo ƙarshen wannan matsala.
Gadi wannan runduna ta kare kai ta 'yan sa kai runduna ce da watakila za ta taka rawar da ake ganin jami'an tsaro ba sa takawa. Kana ganin akwai wani abu da ya kamata a yi a gwamnatance kuma a ƙara inganta wannan tsarin ya yi tasiri, ya yi ƙarfi, ba tare da jami'an tsaro sun ji damuwa cewa za a anshe musu aikinsu ba?
Farko ai ba yanzu aka fara ba. Kaga jihohin Borno da Yobe inda ake yaƙi da 'yan Boko Haram, kowa ya ga irin rawar da 'yan sa kai ke takawa. To me zai hana gwamnoni wato su yi aro daga cikin abin da 'yan ƙato da gora suke na waɗannan jihohin domin a zo su ma su taka irin wannan rawa?
Kuma musamman masana tsaro suna ganin cewa ai babban ma abin buƙata shine tsohin sojoji da tsohin 'yan sanda waɗanda ake ce ma ex-servicemen. Wato ya kamata a ce duk an tattaro su na kowace jiha, an sa su sun yi ruwa da tsaki wajen harkar sa kai, ba wai a ƙyale samarin gari kawai waɗanda ba su san doka ba. Don waɗancan sun san doka kuma sun san dokoki na aikin tsaron, saboda haka ba za su yi wuce gona da iri kamar yadda ake yi a halin yanzu ba. Kuma mun ga gononi sun fara wani tsari da ake ce ma constabulary, wato na wasu 'yan sandan jihohi. Har an yi ta nunowa ga talabijin, jihohi da dama sun ɗauki waɗannan 'yan sanda, an samu su uniform, an kai su an yi musu training. Ni ina jihar Zamfara ma ko da gona ya zo ya ƙaddamar da waɗannan 'yan sandan sa na jihohi waɗanda an ka gama yi ma training, amma abin mamaki daga wannan lokaci ba a sake jin labarin su ba. Kaga ya kamata tunda har an masu horaswa, to a zo a sa su su shiga cikin al'umma a yi waɗannan ayyuka. Gonan jihar Niger ya koka akan masu ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda, ya koka ƙwarai da gaske. Kuma ma abin da ya faɗa mai ban tsoro shine cewa cikin gwamnati ma da taron 'yan siyasa akwai su. Ya ce duk matakin da gwamnati ke ɗauka, har ma ga lokacin da yake ƙaddamar da waɗannan 'yan sa kai 161 a Minna, ya ce yanzu haka da muke wannan aikin akwai waɗanda suna nan suna bidiyo, wasu na rekodin, ana aika ma 'yan ta'adda kai tsaye. Saboda haka babban matsalar tsaro a jihohi shi ne waɗannan mutane masu ba da bayanan sirri ga su 'yan ta'addan da ke cikin daji. Sannan inda wani sabon salo ya fito shi ma mai ban tsoro, Faruku, shine a daidai lokacin da ma'aikatan tsaro ke faɗa da ta'addanci a cikin daji, 'yan ta'addan nan suna sulalowa suna shigowa cikin gari kuma su nemi al'umma ɗauki ɗaiɗai a gidajensu.
Malam Nasiru, ba da bayanan sirri da 'yan ƙasa ke yi shina gaba-gaba akan abin da ke ƙara ƙarfafa ko zafafa ta'addancin da ake yi a sassa daban-daban na Najeriya. Amma ba a ɗaukar mataki na hukunci. Wanda aka kama da wannan zarge-zargen ba a musu hukuncin da ake yi wa 'yan ta'addan. Kuma suna cewa abin da aka wa ɗan ta'adda ya kamata a yi wa ɗan informa, wanda shine ke aika ma ɗan ta'adda bayanai da lokutan da zai je da gidajen da zai je da suwaye zai ɗauka, to da kuma ba shi tarihin arziki da ke wannan gudan ko hannu waɗannan mutane. Ko 'yan ta'addan nan fa ba ma ganin ana ɗaukar hukunci ana musu wanda mutane za su san cewa da gaske ake yi, ana kama musu ana hukunta su.
E, ya kamata a riƙa hukunta su, amma babban magana a nan, Umar, shi ne a sauran ƙasashe fa irin wannan masu ba da bayanan sirrin ai gwamnati suke bawa kan 'yan ta'adda. To yanzu sai ya zama kuma waɗannan mutanen a sirrin gwamnati suke ba 'yan ta'adda. Saboda haka wani abu ba daidai yake ba. Abin da ba daidai ba shine akwai wasu kuɗaɗe da ya kamata a ce suna fita na baya wa irin waɗannan mutane masu ba da bayanan sirri ga gwamnati. Ina waɗannan kuɗaɗe suka shiga? Cin hanci da rashawa ɗin nan dai da muke ta magana a kai su ne suka cinye irin waɗannan kuɗaɗen. Tunda gashi an ware ma kuɗaɗe a siyo makamai, wasu sun kundume sun zuba a cikin aljihansu, balle kuɗin da za a ba mutanen da za su ba da bayanai na inda 'yan ta'addan nan suke motsi a dazuzzuka da garuruwa. To idan da gwamnati za ta yi wannan, ta yi ƙoƙarin dawo da irin wannan asusun na tallafa mutane masu bata bayanan sirri, kamar yadda aka yi maganar kwarmato. To kaga a nan ma idan aka yi wannan, aka inganta wannan harkar, to za a fara samun bayanan sirri daga mutane. Domin 'yan ta'addan nan ai ba wani zare musu ido suke ba, ba wani abu suke ba, su ma kuɗaɗe suke ba su da wasu abubuwa domin su kawo musu irin waɗannan bayanan sirri. To kaga waɗannan 'yan ta'addan su ma ai kuɗaɗe suke ba su da wasu abubuwa domin su kawo musu irin waɗannan bayanan sirri. Kuma ko da mutane aka kama aka tafi da su cikin daji, waɗanda su suka ba da bayanan sirrin na aka kama su, akwai wani tukuici da ake ba su idan an karɓi irin kuɗaɗen da ake bayarwa na fansa ga waɗannan mutane da aka kama. Saboda haka ya kamata gwamnati ita kansa, ba sai an gaya mata ba, ta yi wani abu yadda za ta juya wannan abubuwan da suke faruwa. Maimakon waɗannan mutane su riƙa ba 'yan ta'adda bayanan sirri, su jawo hankalinsu su zo su riƙa ba su wannan bayanai su da kansu domin su yi amfani da su wajen kama waɗannan 'yan ta'adda.
Ko da ana ba da tukuici, Zubairu, idan ba a hukunta waɗanda aka kama da ta'addanci da ba da labaran da suka kai ga yin ta'addanci, ai duk wani yaƙi ba zai tasiri ba ko?
Kwarai kuwa, domin Idan ba a hukunta waɗannan mutane ba, waɗansu ma za su ce ai bari mu je mu yi, domin za a ga cewa akwai ƙungiyoyi hatta ga wato waɗansu wanda za a ga cewa wanda wai su suna fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, za a ga cewa su ne in an kama irin waɗannan 'yan ta'adda za a ga sun ce wai a'a, kada a yi abin nan ɗin a tauye masu haƙƙinsu, a yi amfani da wasu sashi na dokoki a ce a ba da belinsu. To kaga idan har an tabbatar da wannan ɗan ta'adda ne, an kama shi, an tatsi bayanan da za a tatsa, walau suwaye ma a shugabanninsu, in an samu shugabanninsu dawa da wane ne suke baku bayanai a cikin gari, sun faɗi ga da wane da wane da wane, kuma a tabbatar da cewa an kama waɗannan mutanen sun gazganta waɗannan bayanai da aka yi akan wannan, to kawai a raka su. Kamata yi yadda ƙasar Amurka take yi, tana amfani da duk wani wanda ya wato wanda za a ce maka ko ya kashe wani, tunda 'yan ta'addan nan kashe mutane da yawa sun kashe, to kawai a yi masu allura irin kawai su tahi, wanda kawai kila a ce an raka su wato ta hanyar yi masu irin waɗannan allura wanda kila bayan an lokuta kaɗan wato su ma su mutu su ji azaba kafin su ma su mutu, saboda yadda suke irli ga al'umma.
Ngaji dokokin ƙasa sukan kawo cikas wasu lokuta wurin aiwatar da irin wannan matakan na hukunta masu laifi, kamar matakai ko shari'o'i da ke ɗaukar lokaci da kuma yadda ake kuka da cin hancin rashawa a waɗansu alƙalan, sai ga akan samu wasu bargurbin alƙalan da ke sako-sako da irin waɗannan shari'o'in domin irin abin da suke samu. Ya za a yi a yaƙi wannan lalurar ma daga ɓangaren shari'a ita kanta ta yi aiki ga masu kwarmato, wato ga masu baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri da kuma su 'yan ta'addan da rana ta ɓaci aka kama su?
Wata shugaba Buhari ya ba da wata oda kwanakin baya. To odar nan kamar rabi ce da zai yi haƙuri, da zai yi ƙoƙari wato ya sako rabin odat. Inda ya ce duk wanda aka kama ko aka gani wato da makami bindiga AK-47 kawai a harbe shi. Wannan doka ta yi ma mutane daɗi, kuma yanzu kam ta rage ga su ma'aikatan tsaro su aiwatar cewa mai gidan gaba ɗaya shi ya ba da dokar duk wanda aka kama a harbe. Kaga kamata ya duk waɗanda aka nuno ga bidiyo an gani an kamo su har ga bindigoginsu, to kawai kada mu koma jin labarinsu. Buhari ya ce a kashe, a kashe. To abin da ya rage rabin dokar, rabin odar shine da shi ƙara cewa kuma in an samu informant wanda aka tabbatar da informant na shi ma a harbe shi. Don bai kamata a kashe ɗan ta'adda a ba informant ba. In an yi haka nan an kashe maciji ba a sare kai ba.
To iyakacin abin da za mu iya kawa shirin Idon Mikiya na wannan safiyar daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Shu'aibu Mungadi da ya bayani da ƙarshe da Zubairu Abdulrauf Idris da Malam Nasiru Zaharuddin, ne Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya. Muna nan a yanar gizo www.farinwatatv.ng ko a YouTube idan aka rubuta Idon Mikiya karin kumallo za a ga wannan shirin da wasu irinsa na ba da muka gabatar muku. Mu huta lafiya.